Barayi sun canza salo iri-iri. Kwanaki a kasuwa nan, ana kai ɗo dila tsumma, dila tsumma ya ɗan dako da ƙyar da duwatsu a ciki. Ɗan dako da ƙyar ya zo gaban wani kanti aka sauke. Da aka sauke da ƙyar aka taimaki ɗan dako ya sauke. Ya zo ya shiga kantin ya yi ciniki, ya yi ciniki, ya yi ciniki, ya yi ciniki. Da aka zuwa ya nemi wani ɗan dako ya ce bari mu kai mu dawo mu ɗau wannan. Ga ɗan dako ga dilar duwatsu da tsumma. Da ya tafi zama, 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 shiru, har aka gano cewa ɗan damfara ne. Ya bar tsumma da tarin duwatsu da ɗan dako. Ɗan dako shi kuma ina same shi oho. Ɗaya. Na biyu, kwanan nan kwana 4, aka je aka samu mai kasuwa, aka sayi, aka samu yaronsa. Muna barin yara, mu riƙa barin masu wayo. Shari'a ba ta wasa. Aka zo aka sai kaya, aka ba shi kuɗi cash, kuɗi a hannu. Naira dubu dubu, amma cikin naira ɗari ɗari ne. Wallahi tallahi wala. Ni na ga kuɗin. Ɗauri haka, bandir ɗaya na 100,000 kenan. Nan ma 100,000, amma da gaban da bayan ne kawai dubu dubu, cikin duk naira ɗari ɗari ne. Ni na ga kuɗin. ‘Yan kasuwa, a yi hatara. Wallahi muna kishinku. Yadda muke so ku samu riba ta halal, haka kuma ba mu so a cuce ku. Allah ya saka muku da, don Allah a yayata, shugabannin kasuwa ku yayata, kowa ya ji. Salon sata iri-iri.